Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar, babi na 6. Kwance nake a ɗaki muna hira da Yusra, wayata ta yi ƙara alamun sako. Ina dubawa na ga Samir ɗina ne. Cikin sauri da murmushi na buɗe message, har Yusra sai da ta lura. Na dai san ba kowa ba ne zai yi wannan saƙon sai Samir, don gatan Rabi'atu. Murmushi na yi tare da watsa mata harara, hakan ya sa na tashi daga 'yar kujerar da nake zaune na koma gado, don na jima ina son ji daga gurinsa. In na kira bai ɗauka bare ya min reply. Na buɗe cikin zumuɗi na fara karantawa, wanda ban yi nisa ba gabana ya hau faɗuwa. Banda zufa ba abin da nake. Ga message ɗin da ke ciki kamar haka: "Barkanki da hutawa. Zance ce ne yanzu ban da kalmar kiran ki da shi, amma na san tabbas ina bala'in ƙaunar ki Rabi'at. Ni kaɗai na san wuyar da nake fama da shi a rashin ki. Sai dai tabbas yanzu na haƙura da ke ba don raina ya so ba, saboda abin da mahaifiyarki take min bana jin za mu iya rayuwa inuwa ɗaya. Dalilin hakan nake sanar miki da yau aka ɗaura min aure da cousin ɗina. Na ce bari na faɗa miki ne don kar na shiga haƙƙinki." Cikin kuka na ƙarasa karantawa tare da tura kaina cikin filo, abin da ya jawo hankalin Yusra da ke latsa-latsan waya. Tuni ta yo kaina. Bata bi ta kaina ba ta ja wayar ta karanta saƙon. "Subhanallahi, yanzu da ma Samir zai iya barin ki kan abin da ya san baki da laifi a ciki?" Cikin kuka na fito da kaina. "Dole zai yi, dan baki ga abin da Umma ke masa ba. Ta yi nasarar raba ni da abin ƙaunata. Na shiga uku sosai nake kukan lamarin." Gefen Umma kuwa, Umma na zaune tsakar gida, su Daɗi da Baffa suka yi sallama cikin gidan, kamar ba za ta amsa ba, cikin nuna ko in kula ta amsa masa kamar an mata dole. Bayan sun zauna ne ta kawo musu ruwa, ita ma ta nemi guri ta zauna, don ta san Daɗi baya ɗaukar halinta sam, inda ya bambanta da sauran 'yan uwansa kenan. "Lafiya kuke tafa ba sanarwa Alhaji, kawai sai mu ganku, bayan a musulunce ma ba a ce ka je gidan mutane baka sanar ba?" Talata kenan, kina bani mamaki wallahi. Duk kin sauya halittar rasuwar Abdullahi, kin sauya dukkanin ɗabi'unki na gari. Me yake damun ki? Bata ce komai ba sai Baffa da ya amsa. "Dama can tana da mungun halinta, kai ne baka sani ba, tunda ba shiga sabgar ta kake ba." Daga mai hannu yayi Daɗi alamun yayi shiru, bai san hayaniya. Cin mutunci ke tafa da ku kenan. Daɗi ne ya kalle ta ya girgiza kai, "San ba wannan ya kawo mu ba. Na zo ne mu tarar da ke kan zancen yaran nan. Wai ma tsaya, duk ina suke ne?" "Ba lallai sai ka san inda suke ba. Ka faɗa me ya kawo ku, ku kama gaban ku." Baban su Sadiqa zai yi magana, Daɗi ya dakatar da shi. "Dama zan sanar maki nan da sati 2 za a ɗaura auren yaran nan Suleiman da Sadiqa. In kin ga dama ki amince ko kar ki amince. Sai batun yarinyar nan Rabi. Ina so ki turo min ita gida gobe da safe na ji zaɓinta na bata, don na ji duk abin da kike haɗawa. Ba kuma za ki haɗa mana yara ba. Muna da iko da su har yanzu, 'ya'ya suke gare mu. Baki isa ki canza wannan ba, ina fatan kina ji. Ki kuma janye daga ƙudurinki na Ridwan mijin Rukayya, don bai dace ba sam abin da kike so." Tashi tsaye ta yi kamar an tsigare ta. "Wallahi tallahi baka isa ba, kun yi kaɗan da kake yaran ku ne. Yanzu ne kuka san da hakan? Da san da nake wahala da su kun taya ni ne, don haka ba zan janye ƙudurina ba. Aure ko ku ɗaura musu ko kar ku ɗaura, ni ina da masu ɗaura musu." Sosai Daɗi ke mamakin hali irin nata. Baban su Sadiqa ne ya hargitso za su yi abin da suka saba, amma sai Daɗi ya ƙi barinsa. Suka bar gidan cikin mamaki da ɓacin rai, haka suka bar ta tana ta mita. Baby ce ta zo shiga duk da za su shiga. Bata ma lura da su ba, sai Daɗi ne ya ce, "A'a, wannan ba Ikilima ba ce Baby?" Baba shi ma ya jiyo ya ce, "Aiko ita ce." Kunya sosai ta ji. Kasa daga kafa ta yi saboda shigar jikinta, ba ta yi tsammanin ganin su ba. Baba ne ya buɗe baki zai yi faɗa, Daɗi ya mai alamun ya yi shiru. Da kyar ta iya tsugunawa ta gaishe su. "Ki same ni a gida gobe da safe, kina ji na? In baki zo ba wallahi za ki haɗu da ni." "To," kawai ta ce ta shige gida.
Baby tana shiga ta tarar da Umma na ta mita nan, ita ma ta biye mata suka ta yi. Ƙarshe ta ba Umma kuɗi ta amshe tana ta mata godiya. Baby ta yi wucewar ta ɗaki. Kwance nake duk jikina banda ciwo ba abin da suke mun, kamar wacce ta yi wani abin aiki, wanda ba komai ke damuna ba illa rashin aikin yi. Dan tunda na zo bani komai gidan, saboda da kwai masu aiki a gidan, banda girki ba abin da muke ni da Yusra. Yau abin ya haɗe min da rashin Yusra, dan yau ta fita ita da Momi, kowa da inda ya tafi. Yusra ta je gidan ƙawarta Dubiya, Momi kuma ta fita, su duka sun nema na bi su amma ƙememe na ƙi, wanda sai yanzu nake da na sani na bi su. Wayata na jawo na fara chatting a cikin wani group ɗin classmates ɗina. Turo ƙofar da aka yi sa na tsorata, na tashi zaune daga kwancen da nake. "Sorry, na tsorata ki ko?" ya faɗa yana murmushi sosai. Na gama tsorata da shi. Dan san baya shiga ɗakin mu sai yau. To me ya kawo sa? "Kana buƙatar wani abu ne yaya? Zaka shigo mana ba ko sallama?" Na faɗa a ɗan tsorace, amma bai ma san ina yi ba. Na ga ya ƙura min ido ko motsi baya yi. Sai a lokacin na gane ba kaya jikina, daga ni sai vest da ɗan wando, cinyoyina duka a waje suke. A hanzarce na kai hannu na jawo zanin gadon, amma kan na ja ya riƙe. "Ka daina matsowa ya Salam, don Allah ka bar ni na rufe jikina." Ina tuni ya ƙaraso inda nake. "Me kike tunani kaina baby? Na jima ina son ki amma kin kasa fahimtar ƙaunar da nake miki, why? Kuma bai yanzu kukan me kike? Ni ba zan taɓa ki ba. Wallahi trust me, san da nake miki dan Allah ne ba dan jikinki ba. Please love me ko ba yawa." Duk maganar nan da yake ido na a rufe suke, dan jira kai nake na ji ya ta wani, amma ko da ya kai aya sai na ji an rufe ni. Na buɗe ido na na ga wani zani na ya sa ya rufe ni. Idonsa sun yi jajir, ya juya ya fara tafiya, har ya kai ƙofa ya tsaya ba tare da ya jiyo ba. "Ina so ki dafa min Indomie yanzu ki kawo min." Ya wuce abinsa. Saukar ajiyar zuciya na yi mai ƙarfin gaske. Ban san me yasa ba sai na tsinci kaina da wani feelings a kansa sosai. Na ji ya tsaya min a rai. Na rasa na mai na daina. Na dai san na tsane shi, to amma na rasa me nake ji a yanzu game da shi. Ko sayawar da yayi ne yasa nake jin sa a raina? Ban da amsa. Hakan yasa na tashi na fita dan dafa masa Indomie din. Tun ran da abin ya faru nake jin son sa sosai a raina. Ko mun haɗu gun cin abinci ban iya haɗa ido da shi. San ko a hanya ne na haɗu da shi rufe ido nake. Zaune muke a ɗaki muna kallo ni da Yusra. Gaba ɗaya hankali na baya a fim ɗin. Mun kwana biyu na ga dukkin sauya. Barin idan yayi Salman na guri da ƙyar kike magana, kuma kina abu kamar kina jin kunyar sa, me yake faruwa ne? Murmushi ne a zuciyata, amma a zahiri sai na rake. Sharrin banza kawai, me na kawo yayi Salman a lamarina? Ni ba na son shishigi fa. Dariya ta yi sosai. Dama an ce in ka tsana mutum da yawa shi ma ya tsane ka, ƙarshe masoya ake dawowa. Duka na kai mata, zamewa ta yi. Wo amma ta adawar Samir sabon kamu ya zo. Tana min gwalo ta fice a ɗakin. Na ce, Ba za ki gane ba ne, ni ma ban san me yake damuna kan yayi Salman ba kwanakin nan, amma ta ya zan ce ina son Samir da shi a lokaci guda kuma da shi ina soyayyar tasa ta je? Ban da amsar tambayoyin da na makaina, don haka na ja baki na na yi shiru. Yau ne muka yi zan koma gida, amma sam irin ɗauki da murnar nan na in zaka koma gida ba na yi, don tabbas na san farin ciki na ba zai yi lasting ba. Momi ce ke zaune a falo yayin da muka sauko ni da Yusra da ke riƙe da kayana. "A'a, 'yan matan nawa har an fito, gaskiya yau zan yi missing ɗinki sosai don mun gama sabawa da ke." Umman ki ta mun ƙwace. Ta taso har inda nake ta rungume ni sosai, suka haɗa min kayan arziki da kuɗi. A hakan ma dan daɗin sai Yusra baya nan, don in yana nan kayan na fin haka da kuɗin. Har na fito gidan ban da fata irin na ga yayi Salman na mai sallama, amma har muka fito ba alamunsa. Bala yayi Suleiman ya turo ya zo ya ɗauke ni. Na so a ce shi ne ya zo, amma na san rashin zuwan nasa ba zai kasa zama bai son ganin Yusra ba. Har ga Allah ni ma ina so ya aure Yusra don tana bala'in son sa, amma sam shi Saddiƙa yake so, ita kuma Saddiƙa ‘yar uwata ce ta jini. Bana ƙi tata ba. Har ƙofar gate suka kawo ni, na shiga mota kamar ba za mu rabu ba, muka ɗau hanya. Mun bar layin kenan na ji ƙarar message, sabuwar namba ce na buɗe. "I'm going to miss you my baby, but I will visit you soon." Okay. Ko ba a ce ba na san ba zai wuce message ɗin yayin Salman ba ne. Ban mai reply ba, sai kawai na yi saving ɗin number ɗin.
Momi, mu koma ciki tunda ta wuce, wallahi gidan har ya fara rashin daɗi. Dariya Momi ta yi, "Kaji sharri, yaushe kika shiga cikin gidan?" Suna shiga a falo suka tarar da shi. "A yayi, dama kana ciki, shine baka fito kun yi sallama da mutuniyar taka ba?" Hararsa yayi. "Momi, kin ji, gobe Daddy zai dawo, ɗazu muka yi waya, shine ya ce yana ta kiran ki, no answer, na miki magana." Sosai suke murnar jin dawowarsa don kusan 5 months kenan rabon shi da Najeriya. "Allah sarki Daddy, surukarsa na tafiya shi kuma yana dawowa," Yusra ta faɗa. "Wace surukar wa?" Yayi Salman ya jero mata. Ya kai ma ka sani ai, in ba kai da Rabi'atu ba akwai wasu ne da nake faɗa? Momi ce ta juyo cikin ɓacin rai tana nuna mai Yusra ya tsake. "Kar na ƙara ji kina wannan maganar ko a wasa ne, don ba zan taɓa yarda ba Salman ya auri Rabi ba, haka ke ma ba zan taɓa yarda ki auri Suleiman ba. Shi yasa ban ba alakar da ita Talata ke son haɗawa ƙarfi ba, haɗa zuri'a da su, no, ina, ba da ni ba wallahi, it can never happen." Ba Yusra kaɗai ba, hatta Salman sai da hanjin cikinsa suka kaɗa, don yadda yake ganin su tare, komai tare, bai taɓa zaton a ce ɗaya zai ki son haɗa zuri'a da ɗaya ba, especially Mommy yadda take nuna ma Rabi'a ta ƙauna. Komai dai miye shi ya ji ya gani. Fu ta wuce ɗaki, nan su ma kowa ya kama gabansa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.